Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So a yau insha Allahu, kamar da kuke gani, a Dogs sun yi sabuwar sanarwa wadda kusan in ce ta canja al'amura ƙwarai da gaske, sannan kuma ta zo da wasu sababbin al'amura. So kai tsaye za mu je mu nuna muku wannan sanarwar da suka yi, sannan kuma mu muku ƙarin haske a kan ita wannan sanarwa. So kamar da kuke gani, nan muna Telegram community na Dogs wanda suka yi sabuwar sanarwa kamar da na muku bayani a baya. To insha Allahu za mu bi ta ɗaya bayan ɗaya mu muku ƙarin haske, sannan kuma mu muku bayani akan abin da ita wannan sanarwar take nufi. So kamar da kuke gani, kamar da suka ce, a yanzu haka suna da kimanin mutum a miliyan 6 wanda already an riga da an cancance su, kuma sannan wayannan mutanen guda miliyan 6 har sun yi tura ma'ana Dogs ɗinsu zuwa wato ainihin exchange da kuma wallet a yanzu haka. Ina fata an fahimta. Sannan kuma suka ƙara da cewa sun yanke shawara za su ƙara hanyoyi na tura shi wannan Dogs ɗin. Ma'ana, kamar da kuka sani, akwai hanya ta tura Dogs kamar OKX da aka saka da kuma Bybit. Sai ɗazu kuma aka ƙara Bitget. To saboda wannan yawan mutanen da suka ga sun tura shi wannan Dogs ɗin zuwa exchange da kuma wato ainihin Telegram wallet, to shi sa suka yi bayanin cewa to za su ƙara wasu sababbin hanyoyin kamar irin su KuCoin, sannan kuma muna sa rai za su saka Binance da dai sauran wasu exchange ɗin. To yanzu dai shine suka yi muku bayanin za su ƙara sababbin hanyoyi, ma'ana za a ƙara akan waɗanda suke na da. Sai kuma suka ƙara da cewa sannan kuma za su ƙara lokacin launching domin su ba wa kowa dama ya tura airdrop ɗinsa zuwa exchange da yake so ko kuma zuwa wallet ɗin da yake so a cikin nutsuwa ba tare da wata mushkila ko matsala ba. Ina fata an fahimci wannan gaɓar. Suna nufin za su ƙara lokacin launching. Kamar da kuka sani, a da 20 ga wannan watan suka yi bayanin za a yi launching, wanda yau ya rage bai fi ina jin saura kwana 2 ba. So amma a yanzu a wannan sanarwar sun sanar da cewa sun canza ranar launching, wanda sun mai da shi a 23 ga wannan watan. To sai kuma suka ƙara da wani bayani a ƙasa, suke cewa a tura wato ainihin Dogs airdrop zuwa exchange ko kuma Telegram wallet zai zamana a buɗe har sai ƙarfe 7 na dare a ranar 21 ga watan Agus kenan. Ma'ana za su bar shi kenan a buɗe, ba za a rufe ba. Ina fata an fahimta, har sai ƙarfe 7 na daren 21 ga watan Agus. Sai kuma suka ƙara da cewa shi kuma tura Dogs airdrop zuwa non-custodial wallet, ma'ana aka ce non-custodial wallet ana nufin kamar irin su Tonkeeper ko kuma MyTon wallet. To tura Dogs zuwa irin waɗannan shi kuma zai zamana available from 8 a.m., ma'ana daga ƙarfe 8 na safe. To mu a nan zai kasance ƙarfe 9. Su suna amfani da UTC ne, mu a nan su in sun ce ƙarfe 8 AM na rana kenan, mun kuma a nan zai kasance ƙarfe 9 a ranar 23 ga wata. Ina fata an fahimta. Sai kuma suka ƙara da cewa listing will take place at, ma'ana a launching zan ce ko kuma saka shi wannan Dogs ɗin a exchange a fara hada-hadar kasuwanci zai kasance da ƙarfe 12 a PM UTC
23rd
August. So ina fata an fahimta, wannan dai shine sanarwar da suka yi a yau kenan a ɗazu-ɗazun nan. Sannan kuma suka ƙara da cewa suna godiya da ƙwarin gwiwar da ake ba su.
Sannan kuma kar a manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. Sannan kuma duk wanda yake da tambaya ko yake da buƙatar ƙarin haske akan wani abu da bai gane ba, zai iya ajiye mana tambaya a comment section insha Allahu, wanda in mun hau in mun gani za mu ba shi amsa daidai da abin da muka sani